أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وارض الله عن كافة أصحاب رسول الله وآل بيته وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو عبيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن كل مختوم الحاتم الخاتم أبو العباس شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله عن خليفته ووارث سره وكيل سر سر صاحب الفيدتي أبو إسحاق باي برهم إنيس. ورضي الله شيخي ومربي ومشربي وفخري وملاذي وأديبي ومسري وتاج الشيخ الأعظم الذي بارك الله فيه صاحب رسول الله في الظاهر والباطن أبو الكنسوس أم الخير لكن فإلى الشيخ محمد الحارث الجسوي القائل: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. القائل: فإذا قد فاكم مثل ما وكلتم به، ولئن صبرتم فهو خير للصابرين. القائل: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. القائل: أحاسده مت إن عيشك أنكد فهو في الدنيا وفي الدين سيد. القائل: فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. القائل: وما تشاءون إلا أن يشاء الله. القائل: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. القائل: موتوا بغيظكم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna ƙara jaddada godiya wa Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya raya mu a cikin wannan wayewan gari mai tarin albarka, cikin 'yan uwa masu daraja, masu albarkoka na 22 ko 23 da 23 da biyu da biyu dai. Na 23, a'a, 22 ga watan Rabiul Awwal, hijira Sayyidina Rasul sallama 1440 da ko da biyu ko da uku ne, 1443, ya daidai da 30 ko ga watan Oktoba 2021 miladiya, a wannan masallaci mai tarin albarka. Akwai abin da malamai suke da ƙa'idansu wanda tun daga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam haka abin yake tafiya. Akwai abin da ya kira alƙawaidul inkar, ƙa'idojin inkari. Idan mutum zai inkarin abu a ilimi, to yana da ƙawa'id. Na farko, an yakuna arifan bi kitabillah. Duk mutum da zai inkarin abu, ya zama wajibi ne, dole ne ya zama na a ilimi, ya zama masanin ƙur'ani ne, ya zama ya san littafin Allah. Wathani, arifin bi sunnati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zama na wannan mai inkarin ya san sunnan manzon Allah. Idan aka ce sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine ya san hadisan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Na biyu, na uku, wane kuna aliman bi ilmi shari'a, ya zama na kuma ya san littafan shari'a. An ce littafan shari'a ilimin fiqhu ne, Da duk abin da ya shafi irin wannan, duk abin da ya zama ilimi ne na shari'a musulunci, to lallai duk mai inkari ya kamata ya zama wajibi ne a ƙa'idar ilimi ya zama na ya san wannan abu. Sannan na huɗu, ya zama na mutumin yusalli fil jama'a, yana sallah, yana sallola biyar kuma yana yi a cikin jami'i, ya cika wannan sallah wanda Allah tabaraka ta'ala wajabta. Sannan kuma bayan haka ya zamana yana yi ne lillahi fillahi, yana yi ne saboda zatin Allah, ba saboda biyar buƙatarsa shi ba, ko kuma don idar da wata manufa tasa, personal interest ɗinsa. To a taƙaice dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cewa wa duk mai kira zuwa ga Allah tabaraka ta'ala da qawaid, Allah ya gaya masa a Qur'ani cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hi ahsan. Ya rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ka gaya masu, ka san shugaban masu sanar da isar da saƙon Allah duk duniya gaba ɗaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In za ka yi kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to ka kira mutane da hikima da wa'azi mai kyau. To shi ƙa'idan wa'azi ana da buƙatuwan mai wa'azin yi a masa training kalan yadda zai kira mutane zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine sunnan Allah kuma shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yayi da hikima da kuma a wa'azi da nasiha mai kyau da kyautatawa, ba da cin mutunci ba, ba da neman biyan buƙata na ba. Ni dole abin da nake da buƙata, nake da personal interest ina sai na kai, ba ruwana da misali abin da na faɗa ya daidai shari'a ko kuma personal interest ina ne nake so in yada. To lalle ya kamata dukkan masu kira san irin wannan. Sai ya ce wajadilhum billati hiya ahsan, a nan gizo yake tsaka. In za ka yi jayayya da mutane, ka yi jayayya da su da kyautatawa. Da duk mutumin da ya shiga littafin bayan Allah tabaraka ta'ala, ko ya shiga cikin Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake so yayi magana akai, to wajibinsa ne ya san wannan ƙa'ida na shari'a ɗin. Iya mu'amala wa khaliqin nasu bi khulqin hasanin, ba da fushi ba, ba da zage-zage ba, ba da cin mutunci ba, ba da habaice-habaice ba. Wannan ba ƙa'ida ba ne na ilimi, ba ƙa'ida ba ne na ilimi. A da kyautatawa ake yi magana cikin bayan Allah tabaraka ta'ala, sannan kuma da mutunta dukkan ƴan uwa gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine ya koyar da wannan daga Rabbul Izzati. Sannan nukɗa na gaba shine, shin idan mutum yana aikin Allah, yana kira zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, yana fuskanta abubuwa guda uku. Na farko, akwai abin da mai Makamatul Hariri yake faɗa na cewa hatkil fadih.
Keta alfarman masu alfarma. Allah ya raba mu da shi. Masu alfarma, masu daraja, masu ɗaukaka bayan Allah, wanda suka isa a gurin Allah, suka kai suka da kawo, duniya ta yadda ta su, ta sallama, ta miƙa wuya. To akwai mutanen da suna zaune a gurin, to su a kullum suna neman keta alfarmansa ne, suna neman ya za a yi a samu tartsatsen harcensa ko a samu menene aibinsa kaɗai ake nema, sai a yaɗa shi a cikin jama'a. To wannan lalle duk mai kira zuwa ga Allah tabaraka ta'ala ya san yana tare da irin wa'annan mutane din. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine shugaban dukkan halittu gaba ɗaya, amma manzon Allah sallama ya zauna da musulmi da wanda ba musulmi ba, da masu addini da marasa addini ma gaba ɗaya. Amma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya iya mu'amala da su. Sannan abu na gaba shine da abin da yake a rayuwarka din san da cewa akwai fa dole da munafiki a tafiyanka, ko me kake yi. Allah tabaraka ta'ala faɗa mana Qur'ani cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah wa khadi'uhum wa idza qamu salata qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah qalilan. Shi munafiki a kullum zatansa da tunaninsa da lissafinsa yana tunanin cewa yana yaudaran Allah ne tabaraka wa ta'ala, kuma yana yaudaran ku ne ku muminai. Shi munafiki a kullum idan zai sallah sai kasala dinga damunsa, yana yi ne don mutane ba don Allah ba, yana riye ne a gaban mutane duk abin da zai yi, kuma baya ambatan Allah tabaraka ta'ala sai dan kadan. To wannan rashin zikirin Allah din, rashin ambatan Allah tabaraka ta'ala shi yasa ba a samu mutum, za ga mutum a dishe, ba annuri, ba annashuwa, babu haske kwata-kwata a tare da shi. To wannan rashin wato yawan ambatan Allah ne tabaraka ta'ala da yawan salati wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wannan shi yake jawo irin wannan damuwa din. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah tabaraka ta'ala ya bar munafukai sama da mutum 300 a garin Madina, 300 da sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin da ne ƙoƙarin nuna mana a nan shi ne, kar ka damu da cewa dole sai ka gamsar da kowa ya yadda da abin da kake kai. Kai dai ka nufi Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai wanda idan da zai ce ka kawo mun nassi a Ƙur'ani akan mas'ala kaza, in ka kawo sai ce ma surutun banza ne, sai ce ma kwatance ne, sai ce kame kame ne, sai ce hayaniya ne. Saboda me? Saboda an riga an cusa masa ƙiyayya. To wannan ƙiyayya ɗin kuma shine yake halakar da dukkan wani mutumin da ya halaka shi. A wa min sharri hasidin iza hasada. Hasada ne yake jan dukkan irin wannan damuwa ɗin. Saboda haka wannan abun menene maganinsa? Li nafsi aibun, lil fuadi aibun, li nafsi aibun, lil ruhi aibun, lil fuadi aibun, laysa fihi raibun, inji Shehu radiyallahu anhu. To babban maganin abin da shine tatma'innu qulubukum bi zikrillah. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Da zikirin Allah tabaraka ta'ala zuciya take samun nutsuwa, take samun haske, take wankuwa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, likulli shay'in qala subhanahu bi zikrillah. Dukkan wani abu na duniya da magogi, amma magogin zuciya shine zikirin Allah tabaraka ta'ala. Saboda haka akwai babban abun lura tare da 'yan adam. Akwai mai ilimi, akwai mai neman ilimi, Duk wanda yake neman ilimi, to yana neman kullum ana masa ta cewa zai shiryu ne. Akwai mai yin tambaya saboda tsoron zatin Allah tabaraka ta'ala don ya fahimta. To wannan shi ma baya halaka. Masiban shi ne mai yi dan mutane, ko kuma mai yin tambaya dan ƙure. To wannan ya halaka. Babu abin da ke jawo wannan sai jahilci. Damuwar shi ne ya za a in gano aibin wane, ko kuma ya za a in damo in gano aibin malamin su wane. To duk mutumin da ya zama na rayuwarsa haka ne, ya yi asara duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a Qur'ani yadda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da halittu. Idza ja'aka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu munafiqina lakazibun. Ittakhadhu aymanahum jannatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Sannan annabi Nuhu alaihi salam yayi ta kira zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala shekara 950. Wannan shekaran wa'azi kawai da ya dinga yi, amma dai koma ga Allah kowa ya amince da shi. Da ƙarshe da ya ƙware ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. To irin wa'annan mutane su ne suka zo a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda za ga musulmi ya kalli suran sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce wa manzo Allah sallama, ya rasul ittaqillah i'dil ma yuridu a yake cewa ittaqillah i'dil. Manzo sallama, ka ji tsoron Allah, ka yi adalci. Wannan rabo da aka yi ba an yi ba ne ana nufin zatin Allah tabaraka ta'ala. Ma yarju Allah, subhanallah. Manzo sallama yana cewa kad kibta wa khasirta illa ma adil wa man adil. Manzo Allah sallama ya ce ka tabe, kai asara. Wai haka a wata ruwaya, kai tanka, idan ni annabi Muhammad sallama ban yi adalci ba, wa zai yi adalci? Idan ni manzo sallama ban ji tsoron Allah ba, zai ji tsoron Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah sarki manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Khalid bin Walid ya ce ya Rasul sallama da ya rubi unuqahu, ya ma'aikin Allah, kamun izini in fille wuyansa. Manzo sallama ya ce a ƙyale shi, da'ahu. A wata ruwaya Sayyidina Umar bin Khattab ya ce da'ahu ya Umar, fa inna lahu ashabun, yana da sahabbai. Yana cewa ya kharju min dhi'ihi qaumun, ya ce ka ƙyale shi, wasu mutane su daga cikin tsatsansa, sufahul ahlam. A wata ruwaya, wato na raɗo ruwayoyi ne kawai saboda ya ba ma'ana, masu wawayen hankula, a ce masu Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, amma ba za su yadda da wannan ba. Saboda me yasa ba za su yadda ba? Saboda abin da aka ɗaura su a kai kaɗai shine za su yi amfani da shi. To lalle ɗan adam ya kamata ya hattara a rayuwarsa, ya san me nake yi, me kake yi, me kike yi. Ka sani akwai yau matubular sara'ir, idan ka ɓoye abinka akwai ranar da Allah zai tona shi. Mutumin da baya iya kiran sunan littafi daidai, baya iya kiran sunan malami mai littafi daidai, baya iya karanta karatu daidai, baƙin karatu ba iya karantawa daidai, Baya iya bambance wato a tuhaddisu bi ni'matillahi shukran da kuma fakhran. Mutumin da baya bambance siyaƙin baiti da karatun zube, mutumin da baya bambance ƙafun da ka'un a gurin karatu, mutumin da baya bambance ma'anan fatha da kasra, mutumin da baya bambance, bai gane tajwidi ba, mutumin da bai gane nahau ba, mutumin da bai gane balaga ba, wai shine zai ce bari ya tunkari masu bayin Allah wanda Allah tabaraka ta'ala ya sa kaida, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi ma'abota abu in kasance ba ku sani ba. To shine zai tunkare su ya ce wai wala Allah kila ko a littafinsu ko a maganganunsu ya saba wa shari'a. To wani shari'a? Farko baka iya karanta littafi, sunan littafi ba, sunan malamin ka baka ma sani ba, baka iya karantawa daidai ba, sunan malamin mai littafi baka iya karantawa daidai ba, sannan baka iya karatun da cike cikin littafi daidai ba, sannan ka gagara zuwa gaban malami ka zauna ka yi karatu, sai dai ko ka buɗe kamus, in ka ga abu sai ka shiga dictionary, ma'ana dictionary wannan abu ɗin. Ai ina ganin za a sha wahala da kai ko. Kaga na farko wanda yake da wannan ba Allah ne a gabansa ba, ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne a gabansa ba, kadai abin da ke gabansa neman duniya, son birgewa, neman suna, hubbu zuhur. Ulama Shehu radiyallahu anhu yana faɗa yana cewa la talab al-izza ladal khalqi bila ta'azzuzin inda al-maliki la wala. Karka nemi ɗaukaka, kar ka nemi buwaya, kar ka nemi girma a gurin halitta, tare da cewa a gurin Allah kai ba kowa ba ne, a gurin Allah kai ba komai ba ne. Ma'ana ka nufi Allah. Masana Sheikh al-Islam radiyallahu anhu yana faɗa cewa man yuhibbu az-zuhur fa huwa abdu az-zuhur, wa man yuridu al-khifa fa huwa abdu al-khifa, wa man lam yurid illa ma yarda fa huwa Abdullahi haqqan. Mutumin da yake ƙoƙarin son a sansa, yake ƙoƙarin bayyana kansa, ya zama bawan neman bayyana. Ma'ana ba Allah yake nufi ba, yana nufin a san shi ko ya bayyana kansa ko ya nuna kansa, shi ne hubbu zuhur. Mutumin da kuma ya ƙoƙarin nuna ɓoye kansa, to shi ma wannan bawan neman ɓuya ne. Wa man lam yurid illa ma yarda fa Abdul haqqan. Duk wanda baya nufin a san shi, baya nufin ɓoye kansa, shi kawai duk abin da Allah yake nufi gaskiya yake nema, duk abin da Allah yake nufi da shi hakan yake kawai, ba damuwa. To wannan shine bawan Allah na gaskiya, shine bawan Allah na gaskiya wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake maganganu a kansa, yake ce masa ya ibadi, ya ibadi. Ma'ana matsayin mukamin ya ibadi wanda suka bauta wa Allah, Allah da sun bauta masa. Shugaban su gaba ɗaya shine Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaka ji na cewa subhanallazi asra bi abdi. To duk mutumin da yake da buƙatan gaskiya a rayuwarsa, to kullum abin da zai yi, zai neme shi ne a gurin masu abin. Tunda Allah tabaraka ta'ala ce fas'alu ala dhikrikum kuntum la ta'lamun, ku tambayi ma abota abin ku sace ba ku sani ba. Saboda haka ashe wajibin al'umma musulmi ne a su san addinin su, sannan bayan sun san addini su san a gurin wada su karɓi addini. Shi addinin musulunci ba gadansa ake yi ba, yan uwa. Kamata ya mu gane wannan. Ɗaya kenan. Na biyu, wallahi karatu a gaban masu karatu ake zuwa a nemo shi. Don Allah, wai kuɗi kam idan mutum yana neman kuɗi, Zai je cikin jeji ne ce bare neman kuɗi? Ai a gurin masu kuɗi ake zuwa neman kuɗi, ko ba haka ba ne? Na ganin mai sanarwa da tashi zai san da maganar Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yanzu a nan masallacin, cewa ya waɗanda suka yi alkawarin za su yi to su yi. Dala za a je gurin wanda baya yi a nema, misali za a je? Saboda me? Saboda shi ba nasa ba ne, shi ba halin abun ba ne. To a taƙaice dai shi addini, idan mutum addini yake yi, to duk inda ya ji gaskiya, ko da daga gurin makiyinsa ne, in dai Allah yake nufi to karɓa zai yi. Ba cewa zai yi ni ba zan ce komai ba misali, ko ni za a yi munakasha ko za a yi mudakala ni ba zan kira ba. Ha? To me kake nufi? Kai ne baka ce baka gane, misali yanzu ne kai ne sai ka ce ni kan ban gane yadda ake jan carbi ba, a kamun dalilin jan carbi misali kamar haka. To sai aka zo aka maka dalilin yadda za a ja carbi ko kuma yadda ya kamata a ja carbin, shin da baya ake ja ko da gaba ake ja, haka ake yi, reverse ake yi ko kuma ana yin forward ne. Sai mai carbi ya zo ya ce maka to shikenan yau kam zan zo in hallale maka in maka bayanin yadda ake jan carbi, da gaba ake ja ko da baya ake ja, ka saurara ka ji. To da Allah kai da gai wannan tambaya ɗin kuma kila wala Allah kana kalubalanta ko baka jira haka ba, misali nake kawowa. Da Allah ran da aka ce za a zo a hallale maka kam, in Allah ke nufi kuma addini kake nema, me ya kamata kai? Zuwa za ka kasa kunnanka ka sunkui da kanka ƙasa tun da ka yi tambaya ka samu amsa a gurin malamin da ka tambaya a gurinsa, ko kuma ba ka da kai ba? Tambaya nake jama'a. Zuwa za ka yi ka sunkui da kanka ƙasa kan ji amsan da za a ba, ko kuma a cewa za ka yi kai ba za ka ma saurara ba?
Zuwa za ka yi.
Na'am?
Zuwa za ka yi ka saurara.
Zuwa za ka yi ka sunkui da kanka ƙasa saboda a gaya maka. Saboda ai in dai ka bi nassin Qur'ani, fas'alu ala dhikri kuntum la ta'lamun ɗin nan, ku tambayi ma abota abu ku sani ba, to wallahi zuwa za ka yi gurin masu abu bayan ka tambaye su ko ga jefa musu tahaddi. To zuwa za ka yi ka saurara me za a ce saboda a warkar da kai cutar take damunka. Ɗayan biyu, imma mutum yana yi ne saboda cin mutunci ko saboda tarbiyyar da aka basa, wala Allah tarbiyyan zagin al'ummar manzan Allah, cin mutuncin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, neman biyan bukatan wani kuma da saban Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa yana cewa la da'ata li makhluqin fi masjidil khaliq, babu biyayya ga abin halitta a cikin saban abin mahalicci. Saboda kazo Allah mutum in ana sa shi ne misali ya zo ya ɗauko littattafan bayan Allah ya yi maganganu a kansu don biyan buƙatan wasu masu buƙata ana aiki da shi. Wadda Allah ya taimaki kansa, ba a biyayya wa abin halitta a cikin sabon mahalicci, saboda shiga abin da ba naka ba ne baka san shi ba, sabon Allah ne tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa saƙo ya isa, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a karɓa saboda zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma da ƙarshe masu aiki wa faida, masu aiki wa ɗariƙar Tijaniya, masu aiki wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa ballighu anni walau ayatan, ko wal ballighu anni walau bi aya, Ka isar da sakona ko da da aya ɗaya ne ka sani ka isar, to ka sani ba bara ga ba sai ka gamsar da ba, wallahi ba sai ka ba kowa sai ya gamsu da kai ba. A wa ma anta illa al-balagh, na kawai ka isar, na ka isar. Kai da ni an gaya maka innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai ni da kai ba za mu so mu shirye da wanda muke so ba. Misali yanzu a ce ga mushen kura ta mutu, sai ka ce wai dole kana son wannan mushen kuran ta tashi ta miƙe saboda soyayyen da kai kake mata. Ta mutu ba, wai kana so ta mutu, ai ta tashi saboda soyayyen da yake mata, za ta tashi? Ha, to tunda abin yana anan Allah ne, manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa an turo ni ga shiriya wa mali min alhidayati shay, amma bana da iko akan shiriyan ko kaɗan. Tare da Allah tabaraka ta'ala cewa wa innaka latahdi ila siratal mustaqim, amma na maka ni da kai ne ishara ake nuna maka. Sannan an turo shaidan da bata, wa ma lahu min al-ghawayati min shay, bayi da kuma ikon tasiri akan batarwa din ko kaɗan. Shine wa man yudlillahu fala hadiya lahu, duk wanda Allah ya batar da shi baka isa ka shirye da shi ba, wanda zai iya shirye da shi. So akwai wa'anda ake aiki da su saboda a halakar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nasin Qur'ani sarihi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda yake cewa wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shedan yana ma mutanen sa wahayi saboda su yi jayayya da ku. Shedan yana mutanen sa wahayi saboda su yi jayayya da ku. Ku suwa? Masu kira zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, masu kira zuwa ga tafarkin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, masu kira zuwa ga tafarkin bayin Allah waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala cewa siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. To dole shedan yana da nasa kaso shi ma da zai ya, wato shedan yana da ma'aikata shi ma da ya zuba wanda za su masa aiki. Shi kuma idan mutum yana ne saboda kila wala Allah kila ana biyan sa wasu ƴan kuɗaɗe ne, to ya haƙuri kama sana'a mana. Na farko ya taimaki kansa, na biyu ya bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ɗan kasuwa ne, ba mabaraci ba ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon sallallahu ba yana jiran a bashi ba ne. Manzon Allah sallama mai bayarwa ne. Bai sheka ba, wani balaraban ƙauye ya zo ya samu manzon Allah sallama ya ga dabbobi, ya ce Rasul sallama, wayannan tumakin duka naku ne? Manzon sallama ya ce namu ne, ko kana so ne? Ya ce ina so ya Rasul sallama. Manzon sallama ya ce a bashi guda 100, ya iba. Ya ce ka kora su. Yana kora yana waige waige yana tunanin anya da gaske ne. Manzon sallama ya ce a ƙara mashi 100. Ya haɗa yana kora, ya ce ka haɗa da wa'yancan na tsakanin duwar watsin can duka kora ka tafi da su. Sai ce ya qaumi aslimu fa inna Muhammadan yudi bima yu'di al'ata bima la yakhafu faqatan aw kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mutane na ku musulunta, manzon Allah sallama yana ba da kyautan da baya tsoron talauci. Sallallahu alaihi wasallam ba yana jiran a bashi ba ne shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka misali mutum ne ya sa kokon baransa yana ta barace barace, misali kamar haka, muna da account ɗinmu na neman taimako kaza na marayu, ko a alhalin marayu ne, da abubuwa dai ire-iren haka. Wai Hausa suna cewa a zaurance, zaurance menene?
Ba ku ne Hausawan ba? Zaurance ne, wato magana ne mai harcen damo, magana ne mai harcen damo. Saboda haka wala Allah kila mutum in yana da wanda yake kasan idan mutum Allah bai jefa masa ƙwaƙwalwa na fahimta ba, bai taɓa gane abin da ake yi ba. Kullum a rayuwa idan mutum wawa ne, bai taɓa gane zaurancin da ake yi ba. Allah ya kiyaye mu. Saboda da ƙarshe abin da zan faɗa na ƙarshe, a jama'a, mu nufi Allah. Duk abin za ka dinga tuna cewa Allah ne zai karɓi abin da kake yi. Babu wanda zai karɓi aikinka, babu wanda zai tambaye ka aikin ran tashin kiyama. Ka tabbatar za ka mutu. Kar ya zama saboda ƙiyayya da gaba ka fitar da kanka a cikin musulunci saboda ƙin wani bawan Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kaji mutum yana cewa ni ban tabbatar ni musulmi ne, subhanallah, ina zaton a gurin Allah zan musulmi ne, saboda ƙin wani, wato wani daraja da muƙami da Allah Tabaraka wa Ta'ala ba bayan Allah. Bayan Allah Tabaraka wa Ta'ala cewa inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum allazina amanu wa qad lahumul bushra fid dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimati Allah. Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi rubba ash'atha aghbara. Ko ga sunan dai hadisai nan uncountable wanda ya kamata mutum ya fahimci akwai bayin Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda Allah ya ajiye su, shi kawai Allah haka ya ga dama, baka isa ka ce wai ga yanda kake so kuma dole a fitar maka dalili kaza a nassi inda ya zo. Wannan ba abu ne ba ne na masu ilimi ko na masu hankali, abu ne kawai wurin wanda suke da wani abu a cikin ƙwaƙwalwarsu wanda hankali da ilimi baya ɗauka. Saboda haka ya ishi mai hankali ya fahimci gaskiya gaskiya ne, kuma ya fahimci ƙarya ƙarya ce a cikin rayuwarsa. Wai duniya ma kawai ai makaranta ce. Saboda haka lalle ina kira ga mabiya da masoya da kishiyan masoya ɗin duka, duk abin da mutum zai yi, ya nufi Allah. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Saboda kar ka, saboda kiyayya da yake wa wani mutum, ka gagara masa adalci, saboda gabarka da kiyayyanka da kake masa, ka gagara masa adalci a cikin magana ko a cikin zance, ka nuna hasadanka da baƙin cikinka da ƙiyayyarka a fili, a sarari, wannan bai dace ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu. To mun dai ji ka'idan inkari a cikin musulunci. Mutum na farko ya san Qur'ani, mai inkari kenan, ya san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alal aqalli ya san littafan shari'a, littafan fiqhu. Sa'an nan ya zamana yana sallah biyar, yana sallan da Allah tabaraka ya fardanta kuma a cikin jama'a. Sa'an nan kuma ya san abin da zai inkari a kansa, ya san shi. Kare inkarin da jahilci, ya gagar kiran sunan littafi, ya gagar karanta baiti daidai, ba tajwidi, ba nahau, ba balaga, ba mantiki, ba fasaha, ba sarfu, ba, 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 sai wauta. Allah ya kiyaye mu, kiyaye mana imanin mu, albarka manzon Allah sallama, alfarman Shehu Tijjani, alfarman Sahibul Failati. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya Najeriya da arewacin Najeriya baki ɗaya, albarkan manzon Allah sallama. Wannan maulidi aka sa a wannan zawiya, wannan masallaci mai albarka, a wannan gari mai albarka, Allah tabaraka ta'ala ya sa a yi da mu, Allah ya raya mu, sannan Allah tabaraka ta'ala ya ba mu abin da za mu yi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda mu faranta wa al'umman annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ba mu lafiyan jiki da zuciya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, mu masu lafiya Allah ƙara mu lafiyan jiki da zuciya, albarka annabi sallama. Masu bibiyan mu a ta ko ina, social media, karatukan mu, majalisan mu a ko ina, Allah ya saka mu kowa da alkhairi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya karfafe mu, ƙarfafa sha'anin mu, wannan shafi Allah ya ƙara ƙarfafa shi, albarkan manzon sallama, ya ƙarfafa shafin, albarkan Shehu, albarkan Shehu Ibrahim. Fatiha salatul Fati. Allah kai ladan waro da annabi sallama, Allah kai mana kurakuran mu zahiri da batini. Allah tabaraka ta'ala ba mu ikhlasi, ya sa da abin da za mu yi, mu yi saboda tsoron zatin Allah tabaraka ta'ala, kada mu yi saboda neman burgewa, saboda neman iya gwaninta, saboda Ƙiyayya ga wani ko wani abu makamancin haka. Shi yasa ake so a kullum mutum ya samu ya tsarki zuciyarsa, kuma tsarkin zuciya nan wallahi zikiri ne ke wanke shi. Zikiri, la ilaha illallah, istighfari, salatu wa salama, shi yake wanke zuciya shi kacal. Kuma alhamdulillah, Allah tabaraka ya sanya mu daga cikin wa'annan bayi da suke aikata wannan aiki. Allah ya ba mu albarkacin su, albarkan Shehu Tijjani, alfarman Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. كفاك ربك ما كفيك واكفا كفاك من كان من كركي يكر كرك كرك في كرك كان مشكشكة كلك لك الفلك كفاك ما بك ما كفي قربتي يا كما كان كما الفلك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي المستقيم، وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام الحمد لله رب العالمين.